بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 54 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba, a jiya mun zo kan hadithi na 93, hadithin Abu Qilaba, wanda mala ya ce: an Abi Qilaba ta Abdullahi bin Zaid al-Jarmi al-Basri qala, ya ce: ja'ana Malik ibn al-Huwairith, Malik dan Huwairith ya zo a wajenmu, fi masjidina hadha, a cikin wannan masallaci namu. Faƙala, sai Malik ya ce: inni la'usalli bikum, lalle ni za ni yi sallah da ku, ma'ana zan gwada muku yadda ake sallah. Wa ma uridu salata, amma manuwata sallar da za ni yi muku ɗin nan ba wai ina so in yi sallah ba ce wadda za ni yi sallah misali ta farilla ko sallah ta nafila. Usalli kaifa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, sai dai za ni muku sallah ne kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Faƙultu, Ayub as-Sakhtiyani, ɗalibin Abu Qilaba, sai ya ce ma Abu Qilaba: kaifa kana yusalli? To ba mu labari, yaya ne shi Malik ibn al-Huwairith ya kasance yana yin sallah? Faƙala, sai shi Abu Qilaba Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi ya ce: mithla salati shaykhina hadha. Sai ya gwada mishi wani dattijo, wanda wannan dattijo din shine Amru ibn Salima. Ya ce mishi irin yadda kaga wannan dattijo ke sallah, to haka ne Malik ibn al-Huwairith ya yi muna sallah. Wa kana, ya kasance, ya jilisu, yana zama, idza rafa'a ra'sahu min as-sujud, idan ya dago kanshi daga sujada, qabla an yanhada, kahin ya miƙe. Idan ya sujada ta farko ya taso ya yi zama na tsakanin sujada guda biyu, ya je sujada ta biyu, to idan ya taso daga sujadan nan ta biyu ba zai tashi ba kai tsaye sai ya zauna. Zai dan zauna zama wanda yake takaitacce, wanda muka ce wannan zaman shine abin da malamai ke kira jilsatul istiraha. To akan wannan gaba ce jiya muka yi alkawalin cewa insha Allahu ta'ala a yau za mu yi bayani kan matsaloli na wannan zama ɗin na jilsatul istiraha. Abu na farko, wannan zaman muka ce malamai suna kiran shi jilsatul istiraha. Yadda za ka yi dabt ɗin kalma ɗin, ma'ana yadda ake mata wasali ko yadda ake ɗaure kalma ɗin a yaren Larabci, ya zo a cikin littafin Al-Muttali' ala Alfaz al-Muqni' na Muhammad ibn Abil Fath, yake cewa jilsatul istiraha, ya ce bi fathil jim li'annaha marratun min al-julus.
Wa yajuzu kasrul jimi bi taqdiri iradati al-hay'a li'anna fiha qadran za'idan 'ala al-jilsa wa dhalika li'anna fiha qadran za'idan 'ala al-jalsa wa dhalika huwa al-hay'a. Yace wannan kalma ta jilsatul istiraha, kana karanta ta da yi ma jimun fatha, ka ce jalsatu. Yace saboda jalsa ɗin nan idan ka sa mata wasali, kai mata fatha, ka karanta ta da fatha, kamar karo ɗaya ne na zama. Idan ka zamna su ɗaya, karo ɗaya a cikin zama, akan kira shi da jalsa. Ya ce wa yajuzu kasrul jim, amma kuma ya halatta ka karanta ta da yi ma jimun kasra, sai ka ce jilsatul istiraha. Wannan dabt na biyu da ya ambata shine wanda malamai suka yi kiranta da shi. Shi yasa tun jiya har zuwa yau farkon darasin za ku ji jilsatul istiraha nake cewa, saboda idan ka ce jilsatul istiraha, abin da kake nuhi wannan zama din na hutu, kamar yanayin wanda shi yanayin zaman ya kumshi zaman kuma ya kumshi yanayin shi zama din. Shi yasa galibi malamai sukan kira ta da jilsatul istiraha da yi ma jimun din kasara. Amma idan ka ji wani ya karanta da fatha, to bai yi kuskure ba, gini ka abin da wannan malami ya faɗa a cikin wannan littafi nashi a shahi na 80 da 18. Amma malaman fiƙihu me suke fassara wannan kalma da shi? Sukan ce ita jilsatul istiraha wani zama ne khafif, zama ne wanda ba a jimawa a cikin shi. Wannan yana da kyau mu fahimce shi da kyau. Ba zama ne wanda zaka zauna ka ɗauki tsawon lokaci a ciki ba, zama ne wanda yake baya da tsawo. Yajlisuha al-musalli ba'da al-faragh min as-sajdati ath-thaniya. Za ka yi wannan zama ne, mai sallah zai yi wannan zama bayan ya gama sujada ta biyu min ar-rak'ati al-ula qabla an-nuhudi ila ar-rak'ati ath-thaniya. Bayan ka gama raka'a ta farko, kahin ka miƙe ka yi raka'a ta biyu, shi ne sai ka zauna. Wa ba'da al-faragh min as-sajdati ath-thaniya min ar-rak'ati ath-thalitha qabla an-nuhudi ila ar-rak'ati ar-rabi'a. Haka idan ka zo a raka'a ta uku, ka yi sujada ta biyu, maimakon ka miƙe to za ka zauna kahin ka tashi ka yi raka'a ta huɗu. Walaysa laha dhikrun makhsus. Wannan zama ɗin a cikin shi babu wani zikiri keɓantacce da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana yi idan ya yi wannan zaman. To na ɗaya, baya jimawa. Na biyu, wannan zaman baya da wani zikiri wanda yake na musamman an keɓance shi da shi wanda za ka yi. To wannan zaman, waɗansu daga cikin malamai kamar mai littafin Mu'jamul Fuqaha, shi kuma yake cewa aljulusu qadra tasbihatin ba'da ar-raf'i min as-sujud ath-thani fi ar-rak'ati al-ula wa ath-thalitha qabla al-qiyam. Shi kuma ya ce abin da ajilsatul istiraha shine zaman nan da mutum za yi bayan yayi sujada ta biyu a raka'a ta farko ko a raka'a ta uku kahin ya miƙe. Yana ganin wanda a taƙaice yana bayyana muna menene ake nuhi da jilsatul istiraha. Da haka don kaji mun ce jilsatul istiraha, to wannan zaman shine muke nuhi. Haka ko ma ina kaji wani malami yana cewa jilsatul istiraha ko jalsatul istiraha, to wannan shine abin da ake kira jilsatul istiraha. Ka zauna bayan sujada ta biyu a raka'a ta farko kahin ka miƙe kai ta biyu bayan ka yi raka'a ta farko, ko kuma bayan ka yi raka'a ta uku ka zauna kahin ka miƙe ka yi raka'a ta huɗu. Wannan zaman zama ne wanda ba a tsawaita shi. Saboda haka shi wannan malamin mai Mu'jamul Fuqaha yake cewa ma zama ne wanda ana kaddara shi da gwargwadon yin tasbihi guda ɗaya, kamar subhanallah misali. Sannan kuma babu wani zikiri keɓantacce wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan gaba. Matsala ta uku, jilsatul istiraha menene hukuncinta? Shin farilla ne ko wajibi, ko ko sunna ce mustahabbiya, ko ko makaruhi ne, ko ko haramun ce?
Ma'ana in ka zo za ka auna ta a musulunci, wani ma'auni za ka bata? Dukkan malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa jilsatul istiraha ba wajiba ba ce, ba ta cikin rukunai, ba ta cikin farillai, ba ta cikin wajibban sallah. Wannan duka malamai babu wanda ya gai wannan, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah cikin Fathul Bari yake gayin wannan, kamar yadda al-Imam San'ani shi ma cikin Subul Salam yake gayin wannan magana cewa babu wani malami daga cikin magabata wanda aka samu yayi fatawa cewa jilsatul istiraha farilla ce. Da haka jilsatul istiraha duka malamai sun yi ittifaki cewa ba wajibi ba ce. To واختلفوا fi hukmiha, sai suka yi saɓani akan hukuncin. Akwai wanda suna ganin ba a yin ta, akwai wanda suna ganin sunna ne, akwai wanda suna ganin kaza da kaza. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad, a cikin fasli da yayi na musamman abin da ya shahi wannan zama din na jilsatul istiraha, yake cewa واختلف الفقهاء fiha, malaman fiqhu sun yi saɓani kan wannan zama na jilsatul istiraha. Hal hiya min sunani sala, shin jilsatul istiraha tana daga cikin sunnonin sallah? Fayustahabbu li kulli ahadin an yaf'alaha. Idan ko muka ce sunna ce a cikin sallah, kenan sai ya zamanto mustahabbi ne ga duk wani mai sallah kenan ya yi ta. Ina ma'anar mustahabbi? Shine abinda idan ka yi za ka samu lada ta yi, idan ka yi shi da nuhin ibada ga Allah za ka samu lada. Amma idan ka yi shi, ma'ana idan baka yi shi ba kai, to a wajen Allah gobe kiyama ba za a yi ma hisabi ba na cewa mi yasa baka yi wannan ba. Babu wani wata ukuba ko wata azaba da aka yi tanadi ga wanda bai yi ba. Ya ce aw laysat min sunani wa inna ma yaf'aluha man ihtaja ilaiha. Ko shin za mu ce ne ita jilsatul istiraha ba ta daga cikin sunnoni, sai dai wanda ya buƙatu ya yi ta yakan iya yi ta? Ina ma'anar wanda ya buƙatu zuwa gare ta? Kamar mutum ne ya tsuha, yana da raunin jiki, sai ya buƙatu idan ya yi sujada ta biyu kahin ya miƙe ya ɗan zauna, to yakan iya yi ta. Ko mutum wanda yake mai babban jiki, bai tsuwa ba amma jikin shi yana da nauyi, to za mu ce sunna ce ko za mu ce a wanda yake da buƙatar yi shine zai yi ta, wanda yake ko mai ƙarhi ne baya da buƙatar yin ta, sai a ce kenan baya da ba zai yi wannan jilsatul istiraha din ba. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya ainihin ambata a taƙaice a cikin wannan mas'ala ne. Ibn al-Uthaymin, faqihu zaman wal asr rahimahullah, shi abin da yake cewa, kamar yadda yake cikin majmu' na fatawa ɗin shi da rasail ɗin shi da aka tattara a mujalladi na 13, shahi na 217, bayan an tambaye shi menene hukuncin jilsatul istiraha, ya ce jilsatul istiraha, lil ulama'i fi jilsatul istirahati thalathatu aqwal. Ya ce malamai na musulunci suna da maganganu ɗaya-ɗaya har maganganu guda uku dangance da jilsatul istiraha. Ya ce alƙaulul awwal, magana ta farko, al-istihbabu mutlaqan. Akwai wanda suka ce mutlaqan, a sake mustahabbi ne. Ina ma'anar a sake? Yaro ne ya zo zai sallah, matashi ne, dattijo ne, babba ne, ƙarami ne, sallar sahe ko ta dare, farilla ce ko nafila, za ka yi jilsatul istiraha, mustahabbi ne. Wannan ita ce magana ta farko, cewa a sake in kai ka aiki da sunna kuma za ka samu lada a cikin dukkan salloli. Ya ce wal qawlu thani adamu listihbabi mutlaqan. Waɗansu suka ce ba mustahabbi ba ne mutlaqan. Kenan waɗannan suna ganin cewa makaruhi ne ma ka yi ta. Da haka suka ce a sake babu wani bayani, kawai ba a yi. Wannan malaman haka suka faɗa. Sai ya ce alƙaulu thalis at-tafsil. Magana ta uku, waɗansu suka ce a mu ba za mu kore ba mu ce ba za a yi ba, kuma ba za mu ce sunna ce ba a sake. Suka ce su za su yi bayani ne tsaka-tsakiya, dalla-dalla. Baina man yashuqqu alaihi alqiyam mubasharatan fayajlisu wa man la yashuqqu alaihi fala yajlis. Suka ce su abin da suke cewa, wanda yake ya tashi kai tsaye Bayan sujada ta biyu yakan yi mai tsanani saboda rashin lahiya, saboda nauyin jiki, saboda tsufa, to shi ɗin sai ya zauna. Amma wanda yake lahiyar shi kalau, ba ya da wata matsala, ba ya jin nauyin ya ainihin tashi kai tsaye, suka ce to wannan to ba zai zauna ba. Ya ce qala fil Mughni, Ibn Qudama yana cewa fil Mughni, ya ce wa hadha jam'un bainal akhbar wa tawassutun bainal qawlain. Ya ce ita wannan magana ta uku, Ibn Qudama yake cewa idan muka kalle ta kamar ta hada hadisai, kamar in ka kalli hadisan da suka kawo jalsatul istiraha da hadisan da ba su kawo jalsatul istiraha ba, to kamar wannan magana ta hada su, kuma magana ce tsaka-tsakiya tsakanin magana ta farko da magana ta biyu da muka kawo, cewa in kana buƙatuwa ka yi, in baka buƙatuwa kada ka yi. To wannan a taƙaice shine saɓanin da malamai suka yi a kan wannan zaman. To ka'idar mu wadda muka saba gudana da ita a cikin karatukanmu, ba mu kama maganganun malamai mu ce an yi saɓani kawai mu tahi a barka haka nan, ko mu ce ma duk wadda ka yi ta yi. Wannan ba usulubi ba ne na magabata. Magabata idan suka kawo maganganu guda biyu ko guda uku ko guda huɗu ko sama da haka, sai su ce ma ga maganar da adda ƙarhi saboda dalili kaza da kaza da kaza, ka je ka bauta ma Allah da wannan. Shi yasa al-Imam Malik rahimahullah yake cewa alqawlu alhaqqu wahidun la yatajazza, gaskiya guda ɗaya ce ba ta karkasuwa. In aka ga malamai sun yi saɓani, ko dai ɗaya daga cikinsu ya samu daidai, ɗaya daga cikinsu ya yi kuskure, duk yadda aka je aka dawo to ɗaya ne ya yi daidai, ɗaya kuma ya yi kuskure. Sai dai wanda ya yi kuskure ɗin, shari'ar musulunci ta karantar da mu wani ladabi. Shine annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce cewa idan mujtahidi ya zauna ya yi ijtihadi, ya yi fatawa, in ya samu gaskiya, ya yi daidai da gaskiya, to yana da lada biyu: ladar ya yi daidai da gaskiya, sannan ladar ƙoƙarin da ya yi. Idan kuma ya yi ijtihadi ya yi kuskure, to a nan yana da lada ɗaya, shine ƙoƙarin da ya na neman gaskiyar, akan wannan Allah zai bashi lada. Kuskuren da ya kuma maghfurun lahu, an gafarta mai wannan kuskure ne. Saboda haka waɗannan maganganu guda uku da malamai suka yi, magana mafi inganci daga ciki wadda ta dace da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama shine jilsatul istiraha sunnatun mustahabbatun ala al-itlaq, sunna ce mustahabbiya a sake ba kaidi. Dattijo za a iya yi, matashi zai iya yi, yaro ƙarami zai yi, mace za ta yi, namiji za ya yi, a farilla ana yi, a ainihin nafila ana yi, liman yana yi, mai sallah shi kadai yana yi, mamu ma yana yi. Wannan shi ne abin da ya dace da gaskiya saboda dalilai masu zuwa. Dalili na farko, al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ko kuma kahin wannan dalili din na farko, wannan hadithin da shine sabab din wannan karatun, hadithin Abu Qilaba da yake gabanmu, kaga hadisi ne a Bukhari, ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar shi akwai jilsatul istiraha. Sannan al-Imam al-Bukhari ya kafa babu a cikin Sahih al-Bukhari, ya ce babu manistawa qa'idan fi witrin min salatihi thumma nahab, babin da yake karantar da mu hukuncin mutumin da bayan ya yi sujada ta biyu, kahin ya miƙe a raka'a ta farko ko a raka'a ta uku, ya zauna sai da ya daidaitu tsaf a cikin sallar shi, sannan sai ya miƙe. Me hukuncin wannan mutuna? قال الإمام البخاري يتي حدثنا محمد بن الصباح قال يتي أخبرنا هشيم قال أخبرنا خالد الحذاء عن أبي قلابة، دقا أبو قلابة عبد الله بن زيد، قال يتي أخبرنا مالك بن الحويرث، مالك بن الحويرث الليثي يا بام لاباري تشيوا، أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم. مالك يتي يا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي، yace ya ga annabi yana sallah. Kaga nan shaidu yake ba mu kai tsaye cewa ya gani ne, abin da Bahaushe ga ce ma ganau, shi ganau ne, a gaban shi annabi ya yi sallah sallallahu alaihi wasallama. Fa'iza kana, annabi sai ya kasance idan ya zamanto Fi witrin min salatihi, ya zo a mara a cikin sallar shi, ya zo a cikin witiri, ma'ana raka'a ta farko ko raka'a ta uku. Shi yasa waɗansu malamai sukan kira jilsatul istiraha da jilsatul autar, zaman da ake a cikin raka'a ta witiri. Ina ma'anar witiri? Raka'a ɗaya wadda ba ta da aboki. Kaga in kai raka'a ɗaya kahin ka kawo ta biyu, wannan ta ɗayan witiri ce. Sannan in ka zo kai raka'a ta uku kahin ka kawo ta huɗu, ita ta ukun nan witiri ce don ba ta da abokiya. Shine Bahaushe ke ce ma mara. To idan Annabi ya zo cikin witiri a sallar shi, yakan zauna, lam yanhad, ba zai miƙe ba bayan ya yi sujada ta biyu, ya miƙe a tsaye, hatta ya stawiya ƙa'idan, sai in ya zauna, ya zauna kuma ya daidaitu. Idan ya daidaitu, to sannan sai ya miƙe ya tashi ya raka'a ta biyu idan raka'a ce ta farko, ko kuma ya tashi ya raka'a ta huɗu idan lokacin da ya kammala raka'a ce ta ainihin uku. To kamar yadda muke cewa kullum, Ahlus Sunna wal Jama'a yana daga cikin manhajinmu ba ma fahimtar hadisai da ka ko kuma ayoyin Qur'ani. Ba kawai zaka ja aya ko ka ja hadisi ka ce kai abin da kai ka fahimta ba tare da wani ma'auni ba da ka'idodi da malamai suke gina fassarar hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma tafsirin Alqur'ani. Shi yasa muka zaɓo wani ɓangare daga cikin maganganun malamai, wanda maganganun suna da yawa, amma wani ɓangare ne za mu ambata daga ciki wanda suka fassara wannan hadisi din da kuma abin da suka bayyana na ma'anar wannan magana din da Abu Qilaba ya rawaito daga Malik ibn al-Huwairith. Kayan ambato maganganun malamai, yana da kyau mu sani Malik ibn al-Huwairith, kamar yadda muka yi a jiya, ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda sun hito daga Bahrain. Da suka zo daga Bahrain suka zo har garin Madina, suka sauka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi musulunci. Bayan sun karɓi musulunci suka zauna abin da ya kai kusan kwana 20, dukkan suna matasa, kamar yadda ya gai shi da kanshi a Bukhari da Muslim akwai hadisin shi da sauran littafan sunna. Ya ce bayan sun zauna wajen kwana 20 suna koyon addini, suna koyon ibada, suna koyon fiƙihu, suna koyon musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake na ɗabi'a kyaukyawa, yana da tausayi. Sai ya ce musu, ku zo ku koma wajen iyalanku, ku koma gida, kuma ku isar da saƙon abin da kuka sani kuka karanta zuwa ga al'ummarku. To shine bayan wannan su Malik ibn al-Huwairith sai suka dawo gida. To shine kamar yadda muka karanta a wannan hadisi da ke Umda, shine sai a samu Malik ibn al-Huwairis wani lokaci sai ya tattaro mutane, sai ya ce ku zo in gwada muku yadda Annabi yake sallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai ya zamanto in ya zo karantar da sallar Annabi din sallallahu alaihi wa sallama, to yakan yi jilsatul istiraha. Ashe kaga wannan ya nuna yana daga cikin abin da Malik ya ga Annabi na yi kuma ya zamanto siffar sallar shi wadda mu ma an muna umarnin mu yi ta, zaman jilsatul istiraha. Dan hadisin da ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, Malik ibn al-Huwairis ne ya rawaito shi. Kenan kaga yayi kowa sanin abin da wannan hadisin ke nuhi. Da haka in ya zo karantar da sallah, duk abin da kaga ya nuna ma al'umma to ya shiga ƙarƙashin ka'idar sallu kama ra'aytumuni usalli. Ibn Hajar al-Asqalani na cewa cikin Fath al-Bari a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi da muka karanta na Imam al-Bukhari na cewa manzo Allah idan ya kasance a cikin witiri daga cikin sallar shi ba zai miƙe ba sai ya daidaitu a zaune, yake cewa wa fihi mashru'iyyatu jilsatil istiraha. Wannan hadisi din a cikin shi za mu samu shar'antuwar yin zaman jilsatul istiraha. Yace wa akhadha biha Shafi'i wa ta'ifatun min ahli hadith, wanda yin jilsatul istiraha a sallah ita ce fatawa ta al-Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana ganin cewa mutum zaka din in kana sallah zaka yi jilsatul istiraha tunda ya tabbata Annabi yayi. Haka waɗansu daga cikin malaman hadisi su ma wannan ita ce fatawarsu, cewa idan ka zo za ka yi sallah to za ka yi jilsatul istiraha a cikin sallarka. To kaga na ɗaya, kamar yadda za mu zo mu gani, akwai Abu Humaid As-Sa'idi daga cikin sahabbai, da sahabbai 10 tare da shi. Daga cikinsu akwai Abu Qatada.
Sannan ga Malik ibn al-Huwairith daga cikin sahabbai. Waɗannan dukkansu sun tabbatar da cewa Annabi yana jalsatul istiraha, kuma wannan shine mazhabinsu. Sannan kuma cikin tabi'ai muna da Abu Qilaba, ɗalibin da ya rawaito hadisin daga Malik ibn al-Huwairith. Sannan daga cikin manya-manyan malaman fiqhu akwai al-Imamu Shafi'i. Sannan kamar yadda al-Khallal ya rawaito daga al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya kasance yana da fatawa guda biyu kan wannan al'amarin jalsatul istiraha. Fatawar shi ta farko, yana ganin cewa ba a jalsatul istiraha. Da tahiya ta yi tahiya, ya haɗu da waɗannan hadisai, sai ya dawo ya rosa fatawar shi ta farko, sai ya ci gaba da yin jalsatul istiraha. Sannan kuma ba al'imamu Ahmad kaɗai ba, bal akwai irin su Ishaq ibn Rahuya, tsaran al'imamu Ahmad, malamin su al'imam al-Bukhari rahimahullah. Sannan akwai su Hammad ibn Zaid. Waɗannan dukkansu suna fatawar cewa idan mutum yana sallah za ya jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha sunna ce mustahabbiya tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan akwai Almunawi, wanda yake da sharhin Jami'u Saghir at-Taysir. Bayan ya kawo wannan, bayan ya zo kan wannan hadisi yana sharhin shi, hadisin da muka karanta na Imam al-Bukhari, yace: afada nadba jilsatul istiraha wa hiya qa'datun khafifatun ba'da sajdatihi thaniya fi kulli rak'atin yaqumu anha. Yace wannan hadisi na Malik ibn al-Huwairith yana fa'idantar da mu cewa zaman jilsatul istiraha mandubi ne. Menene mandub? Shine mustahabbi. Yace zaman jilsatul istiraha ɗin nan wani zama ne wanda baya da tsawo, mai sassauci, wanda mutum za yi bayan sujada ta biyu a cikin kowace raka'a wadda yake tasowa daga gare ta, mana a cikin witiri, raka'a ta ɗaya da kuma raka'a ta uku. Haka idan muka zo kan Imamu San'ani mai Subul Salam, yake cewa bayan ya zo kan wannan hadisi ɗin, ya ce wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi ɗin akwai dalilun, muna da hujja mai ƙarhi, ala shar'iyyati hadhihi alqa'da ba'da al-jilsati ba'da as-sajdati ath-thaniyati min ar-rak'ati al-ula wal-rak'ati ath-thalitha, thumma yanhadu li ada'i ar-rak'ati ath-thalitha aw ar-rabi'a, wa tusamma jilsatu istiraha. Yace wannan hadisi din a cikin shi muna samun dalili da ke tabbatar da zaman jilsatul istiraha, wanda shi jilsatul istiraha ɗin nan zama ne wanda ana yin shi bayan sujada ta biyu lokacin da mutum ya gama raka'a ta farko, da kuma bayan sujada ta biyu lokacin da mutum ya gama raka'a ta uku. Sannan sai mutum ya miƙe bayan ya yi ta domin ya yi raka'a ta uku da ko kuma raka'a domin ya yi raka'a ta biyu kai, li'ada'in raka'ati thaniya, dan ya yi raka'a ta biyu ko kuma raka'a ta huɗu, wanda malamai suna kiran wannan zaman jilsatul istiraha. To kamar yadda muka faɗa a jiya, zaman jilsatul istiraha ba Annabi ne ya kira shi da wannan suna ba, cewa jilsatul istiraha ko jilsatul auta. Malaman fiqhu, kamar yadda malamai suka bayyana, irin su Ibn al-Uthaymin da wayanda suka gabace su daga cikin malamai, cewa al-fuqaha, malamai na fiqhu, su ne suka sanya mata wannan suna, ba dan komai ba sai dan a tantance, wanda da an ambaci sunanta zaka san ga abin da ake nuhi din. To haka idan muka gangaro muka zo kan al'allama Mubarak Fori. Mubarak Fori sananne ne, mai littafin Ar-Rahiq al-Maktum. Yana da littafi mai suna Tuhfatul Ahwazi, wanda ya yi sharhin Jami'u Tirmidhi. Ya ce wastadalla man qala bi sunniyati istiraha bi hadithil ba. Ya ce malaman da suka tahi akan cewa jilsatul istiraha sunna ce sun kawo hujja da hadisin da ke cikin wannan babi wanda muke sharhi, ma'ana hadisin Malik ibn al-Huwairis wanda yake sharhi. Yace huwa hadithun sahihun, hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa bi ahadith ukhra, sannan sun kawo hujja da waɗansu hadisi wanda ba wannan kaɗai ba. Yace faminha hadithu Abi Humaidin Sa'idi, daga cikinsu akwai hadisin babban sahabin nan wanda ake kira Abu Humaid As-Sa'idi rahimahullahu radiyallahu anhu.
Haka idan muka zo daga cikin malamai, za mu samu Abul Hasan Ubaidullah ibn Muhammad, wanda ya sharhin Mishkatu al-Masabih. Lokacin da yake sharhin hadithin Malik ibn al-Huwairis, yace: hadha dalilun sarihun ala mashru'iyyati jilsati istiraha wa sunniyatiha. Yace wannan hadisi din dalili ne karara na Malik ibn al-Huwairis. Me dalili sarih? Shine dalilin da baya karɓan wani tawili, ba yadda wata fassara sai guda ɗaya, ba za ka iya kawar da shi daga wannan ma'ana ba. Dalili ne ɓaro-ɓaro wanda yake nuna cewa jisatul istiraha sunna ce mustahabbiya, sannan kuma sunna ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka daga cikin malamai na hadisi da malaman fiqhu masu sharhin hadisai, muna da Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafin shi Ihkamul Ahkam, sharhin Umdatul Ahkam, yace: wa hadha al-hadith yastadillu bihi al-qa'iluna biha. Wannan hadisi din, lokacin da yake sharhin Umdatul Ahkam, hadisin Malik ibn al-Huwairis wanda malamin Umda ya kawo, yace wa hadha al-hadith, wannan hadisi din, malaman da ke ganin cewa jilsatul istiraha sunna ce suna kawo hujja da wannan hadisi. Yace wa huwa zahirun fi zalika, hadisin kuma a bayyane yake wajen karantar da wannan sunna din. Kenan shi ma ya tabbatar da cewa zahirin hadisin, abinda hadisin yake tabbatarwa lalle shine cewa jilsatul istiraha ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Ibnul Mulaqqin, shi ma yana da littafi mai suna Al-I'lam bi Fawaid Umdatul Ahkam. Idan ba ku manta ba, a lokacin da muka yi muqaddima ta sharhin Umda, karatun Umdatul Ahkam, mun zo da wannan littafi din. Yace hadha alhadithu dalilun zahirun, wannan hadisi dalili ne wanda yake bayyananne, zahiri, ala ithbati jilsati istiraha, akan tabbatar da zaman istiraha, zaman hutu, aqib al-farag min ar-rak'ati al-ula wa thalitha, bayan mutum ya gama raka'a ta farko da kuma bayan ya gama raka'a ta uku. Yace li qawlihi, saboda maganar shi da yake cewa wa kana, Annabi ya kasance, wa kana, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza rafa rasahu min as-sujudi qabla an yanhada, yakan zauna, yajlisu, yana zaunawa kahin ya dago kanshi min as-sujud, daga sujada ta biyu. Ma'ana yana dago kanshi, idan ya dago yana zama, idan ya dago kanshi kai daga sujada ta biyu, qabla an yanhada, kahin ya miƙe tsaye. To wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abinda waɗannan malamai, waɗannan duka malamai ne masu sharhin littafin hadisi. Amma idan muka dawo a zangon malamai masu ma'ana masu magana cikin fiqihu, wanda fuqaha, malamai sun tabbatar da cewa ƙwararru ne a fiqihu da kuma sanin fiqihu, daga cikinsu akwai al-Imamun Nawawi, wanda al-Imamun Nawawi ghaniyun an ta'rif, baya buƙatuwar sai an mata ai ko baka san komai ba a duniya cikin littafin Imamun Nawawi, ka san al-Arba'una Annawawiyya. To nashi ne wannan littafi da haka su al-Azkar da sauransu. To yana da littafi mai suna Al-Majmu'. A cikin Al-Majmu' ɗin nan ya gai wata magana da fi ghayatil jauda, ta kai makura a wajen kyau. Yace wa'lam, kai mai karatu kasancewa, annahu yanbaghi li kulli ahadin, ya dace ga duk wani mutum. Kaga li kulli ahad, matashi ya shiga, tsoho ya shiga, namiji ya shiga, mace ta shiga. Li kulli ahadin, dukkan mutane gaba ɗaya, ya dace ga kowa daga cikinsu an yi waziba, ya dawwama. Shine muwazaba, ka dawwama kana abu kullum. An yi waziba ala hadhihi jilsa, ya dawwama a wajen yin wannan zama din. Saboda me Imamun Nawawi ya ce ka dawwama kana yi? A cikin hadisin mi ya ce? Wa kana yajlisu idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi qabla an yanhada. Wanda muka ce a ka'ida malamai suka ce wa kana ta'ti liddawami galiban, galibi da aka lafazin kana to tana nuna dawwama. Shi yasa al-Imam an-Nawawi da yake faqihi ne, yastadrik hadhihi al-ma'ani, yana riskar waɗannan ma'anonin, ya san su. Yace to ya dace ga kowa daga cikin musulmai in kana sallah kai zaman jisatul istiraha. Yace saboda me? Yake cewa li sihhatil ahadithi fiha, saboda hadithan Annabi sun inganta akan wannan sallallahu alaihi wasallam.
Wa adamil mu'arid sahihi laha. Sannan su waɗannan hadisan da suka inganta, babu wani hadisin da ya inganta wanda yake cin karo da su. Da haka duk ka haɗu da wani hadisin da ke nuna ba a jilsatul istiraha, kai tsaye ka hukunta cewa bai inganta ba. Babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya inganta wanda yake cin karo da hadisan jilsatul istiraha. Sai ya ce wala taghtar, ya salam, ya ce kada ka rudu bi kasratil mutasahilina bi tarkiha. Wai kada ka rudu da yawan taron dangin mutane da kake ganin sun barta. Wannan tun a lokaci Imamu Nawawi yake wannan magana. A karni na wani Imamu Nawawi ya rasu? Ha? Karni na tara. Anya dai ba shidda zuwa bakwai ba, alama a tazakkar, karni shidda, tsakanin shidda da na bakwai Imamun Nawawi ya rayu. Amma yake cewa la taghtar, kada ka rudu bi kasratil mutasahilina bi tarkiha, kada ka rudu da yawan mutanen da suka yi sakaci a wajen barinta. To a yau ka kilga bayan wannan magana ta Imamun Nawawi zuwa nan shekara 100 nawa yanzu, karni nawa, kuma har yanzu ba ana nan muna da mutasahiluna din har yanzu. Wana fahimta? Bal ma akwai masallatai yanda in ka yi su to fitina ta zo, kamar ka zo da wani Troisième Guerre mondiale ne, kamar ka zo da alharbul alami asani, to kamar ka zo da wata fitina ne. Amma ya ce kada ka rudu da yawan waɗanda suka barta. Ya ce saboda me? Faqad qala Allah ta'ala, Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai da gaske kuke, in da gaske kuke kuna son Allah, to ku bi ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan Allah ne yake ba da labari cikin Qur'ani. Wannan ita malamai suke cewa ayatul imtihan, aya ta jarraba. Yahuda ne suka yi da'awa, suka ce ai su suna son Allah. Suka ce kai su ba ma wai suna son Allah, su suka ce abana'ullahi wa ahibba'u, ƴaƴan Allah ne masu kuma soyan Allah ne. Sai Allah ya ce musu, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance da gaske kuna son Allah to ku zo ku bi ni. Ashe alamar da ke nuna mutum yana son Allah shine me? Shine ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Imam Nawawi ya ce kawai ka riƙe wannan aya kai aiki da wannan sunna. Wadih? Sannan alqadi mai Ashafa me yake cewa? Yake cewa wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Duk wanda ya ce maka yana son Annabi, ya ce to inda zaka gano alamar yana son Annabi ko baya so. Sai Annabi ba wai cika baki ba ne, wallahi mu ne masoya Annabi, kai ta bugun ƙirji kana bera kana faɗuwa ka suma a zuba ma ruwa, wannan duk shirme kake. Alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar da ka nuna kana son Annabi, ka yarda da Annabi, ka gamsu da shi, shine akan kana bin sunnar shi. Ya ce a bar gemu ka bari, ya ce a ɗage tuha ka ɗage, ya kawo jalsatul istiraha ka yi, ya kawo kaza ka yi, duk abin da Annabi ya kawo ka yi ka ta gwargwadon iyawarka. Ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah, bayan Allah ya so kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Wannan yana daga cikin albarkar bin sunna. Dun kana bin sunna to sunnan nan dalilin ta Allah zai gafarta ma zunubanka. Yace wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, duk abin da Annabi ya zo muku da shi ku karɓa. Saboda haka tunda ya zo da jilsatul istiraha yana yi, to kawai ku karɓa. Wannan magana tana cikin Almajmu' mujalladi na 3 shahi na 443. A wani wurin kuma Al-Imam Nawawi cewa yake a cikin dai Al-Majmu' din, a nafsu safha ma, ya ce wa tusannu hadhihi al-jilsa aqiba as-sajdatayn fi kulli rak'atin yaqibuha qiyamun sawa'un al-ula aw ath-thaniya wal fara'id wan nawafil li hadith Malik ibn al-Huwairith. Yace wannan zaman jilsatul istiraha ana sunnan tashi a cikin kowace raka'a bayan sujada guda biyu, wanda wannan raka'a din bayan ta akwai tsayuwa, shine raka'a ta ɗaya bayan ka kammala ta zaka je raka'a ta biyu, da raka'a ta uku bayan ka kammala ta kayan ka tashi kai raka'a ta huɗu. Sai ya ce haka kuma ana yi cikin farillai, ana yi cikin nafilfiloli. Ya ce saboda hadisin Malik ibn al-Huwairith. To wannan kaɗan kenan ko wani ɓangare kenan daga cikin maganganun malamai Wanda suka yi dangance da wannan hadisi din ko kuma abin da ya shahi matsalar jisatul istiraha. Sai hadisi na biyu da muka yi ishara zuwa gare shine hadisin Abu Humaid As-Sa'idi. Wannan hadisi na Abu Humaid As-Sa'idi hadisi ne wanda malamai da dama sun rawaito shi. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito cikin As-Sunan, al-Imam Tirmidhi ya rawaito cikin Al-Jami', sannan al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi a cikin As-Sunan, sannan al-Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Al-Musnad. Wannan littafin da yake gabana a yanzu Aunul Ma'bud ne, sharhin Sunan Abi Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya kawo wannan hadisi din a cikin Kitabus Sala, babu iftitahis sala, babu iftitahis sala, hadisi mai lamba ta 726 a wannan nuska din ta bugun Darul Hadith. Al-Imam Abu Dawud yana cewa: حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد وحول الإسناد وقال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى يتي وهذا حديث أحمد قال أخبرنا عبد الحميد يعني ابن جعفر قال أخبرني محمد بن عمر بن عطاء قال سمعت أبا حميد الساعدي. Wannan hadisi ingantacce ne, babu shakku ko tantama akan inganci ne, saboda ya zo da hanyoyi masu yawa. To, ɗaya daga cikin ɗaliban Abu Humaid As-Sa'idi, wanda shine Muhammad Ibn Umar ibn Ata, yake cewa na ji Abu Humaidin As-Sa'idi fi asharatin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da mutum 10 daga cikin sahabban Annabi. Ashe kaga wannan ba wai Abu Humaid kadai ba ne, wanda koda shi kadai ya rawaito muna magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam to za mu karɓa, saboda as-sahabatu kulluhum udul. To amma kuma lokacin da yake maganar akwai mutum 10 tare da shi daga cikin sahabbai. Sai shi mai riwayar yake cewa minhum Abu Qatada, daga cikin 10 din ma akwai Abu Qatada. Ina ma'anar wannan magana? Ma'ana 10 din ba kan wallasa ba ne, manya-manyan malamai ne, har Abu Qatada ma yana cikinsu. Kamar yanzu a ce maka wane daga ina ka hito, sai ka ce na zo daga wajen wani taro ne wanda malamai sun taro, har malam wane ma ya zo. Ma'ana in ka kira shi kenan ka zo gaya. Kamar yanzu misali cikin malaman da ke raye ka ce wallahi na zo taro, malam wane ya zo, malam ka ce hatta al-Imam al-Fawzani ya zo. Ma'ana da ka ce al-Imam al-Fawzani a yau an zo me? An zo makura. Shine kankat a fatawar Ahlus Sunna. Muna fahimta? Tayyib. Qala Abu Humayd, Abu Humayd sai ya ce waɗannan sahabbai da suke tare, ya ce ana a'lamukum bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musu ni ɗin nan da kuke gani ko, ya ce duk na yi ku iya sallar manzo Allah, na yi ku sani yadda Annabi yake sallah, na yi ku sani yadda Annabi yayi muna sallah sallallahu alaihi wasallam. Qalu falima? Suka ce to ita kuma wannan magana saboda me hujjarka? Fa wallahi ma kunta bi aktharina lahu tab'an. Suka ce wallahi in dai bin Annabi ne a dinga cakuduwa da shi, baka himu suhba ba da Annabi, wala aqdamina lahu suhbatan, sannan baka rigai mu zama sahabbai ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama da abuta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala bala, ya ce eh haka ne, wannan bani musu, ban yi ku zama tare da shi ba, ban rigai ku musulunta ba, ko ban rigai ku zamantowa sahabi gare ba. Qalu, suka ce to fa'rid, shikenan gitta sallah din mu gani. Da ba suka ce ad-da'awa ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa ashabuha ad'iya. In kai da'awa cewa kaza da kaza, sai a ce to albayyinatu ala almudda'i, sai ka hujja. Suka ce to shikenan gitta sallah din. Qala, sai Abu Humayd ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila as-salah, ya ce manzo Allah tsira da minci Allah ya kara tabbata gare shi ya kasance idan ya tsayu domin sallah, yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibai. Yace abu na farko in yazo sallah yana daga hannayen shi guda biyu lokacin da za a yi kabbara hatta sai sun daidaitu da kafaɗu nai guda biyu. Yace summa, bayan wannan, yukabbir, sai ya yi kabbara, hatta ya qirra kullu azmin fi mawdi'ihi mu'tadila, Sai kowane ƙashi ya daidaitu a wuri nai, yana mai daidaituwa. Thumma yaqra, sannan sai annabi ya karatu. Thumma yukabbir, sannan yayi kabbara. Fa yarfa'u yadayhi hatta yuhaziya bihima mankibai, ya daidaita su da kafaɗar shi kuma. Thumma yarka, sannan yayi ruku'i. Wa yada'u rahataihi ala rukbatai. In yayi ruku'i, waɗannan tahin hannayen guda biyu sai ya ɗora su akan guwan shi guda biyu, ba matse su yake ba, buɗe su yake, sai ya kama guwan guda biyu. Thumma ya'tadilu, sannan ya daidaitu cikin ruku'i din. Fala yasubbu ra'sahu wala yuqni'. Thumma yarfa'u ra'sahu. In yayi ruku'i din yana miƙe bayan shi kamar yadda ya gabata gare mu, bai ɗago kan yayi sama, ta yadda idan ka kan sai ga ya taso sama da saitin bayanai, sannan kuma bai yin ƙasa da kan shi, walakin bai na zalika, kamar yadda ya gabata gare mu hadisan umda, sai dai a tsaka tsakiya da kan shi da abin zai daidaita su su miƙu. Yace fa yaqulu sami Allahu liman hamida. A lokacin sai annabi ya ce sami Allahu liman hamida. Thumma bayan wannan yarfa'u yadayhi, ya ɗago hannayen shi kuma, hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi mu'tadilan, sai ya daidaita hannayen daidai kafaɗa, yana mai daidaituwa. Thumma yaqulu, bayan haka sai ya ce Allahu akbar. Thumma yahwi ila al-ard, sai ya gangara ya je ƙasa ya yi sujada kenan. Fayujafi an jambaihi, sai ya buɗe me yana nisantar da hannayen shi ɗin nan ko sukurwar shi guda biyu ko kuma gwiwar hannu guda biyu daga haƙarƙare shi. To wannan kamar yadda muka gayi a baya, idan ka zo wannan, idan mutum ya zo za ya yi sujada, a lokacin da ka zo za ka yi sujada, kamar yadda wajen kabbara ko ka ɗaga hannayenka daidai da kunnuwanka kamar yadda muka yi bayani a baya, ko kuma daidai ka haɗa, to haka cikin sujada hannayen za ka aje su ko daidai su yi saiti da kahaɗarka, ko ka aje su daidai da kunnuwanka. Wannan hatta a cikin sujada haka ne. To sai dai wajen sujada ɗin, kamar yadda hadisai suka wuce gare mu a baya, baka shinhiɗa hannayenka haka iftirasha as-sab'i, sai dai za ka ɗora hannayen sai ka ɗaga su ta yadda wannan za su ɗagu, ma'ana wannan ya nisanta da haƙarƙari, wannan ya nisanta da haƙarƙari. To a nan abin da muka manta ba mu yi bayani a baya shine idan kana cikin sahu, muna fahimta, dan akwai mutanenmu ko sunna ko ƙahar katako. To wannan kuma alkhairi ne, ka yi riko da sunna, ko ita ko mutuwa, ko ita ko ƙahar katako, wannan abun alkhairi ne. Amma buɗe wannan hannayen sunna ce mustahabbiya, muna fahimta. Cutar da musulmi kuma haramun ne. Da haka idan ka zo cikin sujada sai ka yi ƙoƙari kada ka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kada ka cutar da ɗan uwanka musulmi. To wani sai ga ya baje haka, wani ma sai ga har yana sukar ka nan, muna fahimta. Da haka sai ka ɗan matse, amma ta yadda dai hannayenka ba za su game ba, muna fahimta, ta yadda kuma ba za ka cutar da ba ɗan uwanka wanda yake sallah a kusanka. To haka Abu Humaid ya kwatanta musu yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a wajen sujada. Bayan haka ya ce thumma yarfa'u rasahu, sannan ya ɗago kanshi. Bayan ya ɗago kanshi kenan ya taso daga sujada kenan. Wa yuthni rijlahu al-yusra, sai ya kwantar da, ma'ana ya lankwashe wannan kafa tashi ta hagu. Shine wannan, shine ma'anar yuthni, ya kwantar da ita sai ya zauna samanta. Da muka ce tsakanin sujada guda biyu za ka yi irin wannan zama wanda shi malamai suke kira al-iftirash, muna fahimta, ko kuma ka yi al-iqa'a wanda ya tabbata hadisin Muslim, hadisi Abdullahi ibn Abbas. Wannan zama muka ce tsakanin sujada guda biyu kadai ake yin shi, ba a yin shi tahiya ta farko, ba a yin shi tahiya ta biyu, ba a yin shi wajen jilsatul istira, nan kadai ake tsakanin sujada guda biyu. Tayyib. To Abu Humaid sai ya musu zama na iftirashi, da haka ya kwantar da kawar tashi ta hagu, fa yaq'udu alaiha, sai ya zauna a kanta. Sannan wa yaftahu asabi'a rijlaihi ko rijlahu, wannan kafa din kafa ta yi, sai ya zamanto idan ka kafa wannan kafa din, yan yatsunka wannan za su kalli alƙibla ne.
Muna fahimta? Su ma za su fuskanci alƙibla. To a haka Abu Humaid ya ainihin gwada musu, ya ce wa yaftahu asabi'a rijlaihi idza sajada wa yasjudu thumma yaqulu Allahu akbar. Yakan buɗe 'yan yatsun cinanun shi guda biyu a lokacin da yayi sujada, sannan kuma yana cewa Allahu akbar. Wa yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya ɗago kanshi. Wa yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya ainihin ɗago kanshi. To a nan ga mahallu shahid ɗin, bayan ya ɗago kanshi daga sujada ta biyu, ba zai miƙe ba tsaye, bai miƙe ba tsaye. Wa yusni rijlahu yusra, sai ya kwantar da ƙahon nan ta hagu kamar yadda ya tsakanin sujada guda biyu. Fa yaq'udu alaiha, sai ya zauna a kanta, hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi, har sai in kowane ƙashi ya koma inda yake. Muna fahimta? Kenan da muka ce za a yi zaman takaitacce, ba ana nuhin da ka taso ba kawai da ka yi haka ka wuce. A'a, za ka zauna sai kowane ƙashi ya zauna daidai, to sannan sai ka ainihin miƙe. Haka Abu Humaidi ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, har ya zo ya gama bayanin ƙarshen sallar gaba ɗaya. Kalu, sai suka ce sadakta, ka yi gaskiya, haka za kana yusalli sallallahu alaihi wasallama, yadda kai bayanin na haka Annabi yake sallah. To kaga a cikin bayanin ya kai jisatul istira, sahabban nan guda 10 gaba ɗaya ba wanda ya musu wannan, sai nuna su da kansu sun sallama cewa sunna ce daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Malik ibn al-Huwairis da ya je ya dinga riwayar ta yana karantar da ita, ya nuna yadda ya fahimci abun haka ne al'amarin yake. Muna fahimta? To wannan hadisi din shi ne a taƙaice hadisin Abu Humaid As-Sa'idi. To idan muka zo a wannan zamani, malamai wanda suke raye ko kuma wanda suka rasu, mi suka faɗa dangance da wannan zama na jisatul istiraha? Wannan zama na jisatul istiraha, kusan malamin da ya yi mai hidima sama da dukkan malamai a wannan asiri shine Muhammad Nasiruddin Albani. Kusan ma idan ka ce da dama daga cikin mutane ba su san wannan sunna ba illa an tariqihi aw tariqi kutubihi, wataƙila ba za a ce kai kuskure ba, musamman cikin littafin Sifatu Salatin Nabi, kamar yadda muka taɓa karanta littafi ɗin, kun ga yadda ya yi bayanai a kai ko kuma ya kawo hadisai wanda ya karfafi wannan magana sosan gaskiya. Haka a cikin littafin shi Tamamul Minna, haka a cikin sauran littafai ne da cikin sauran fatoyi ne, sunna ce. Shi ma yana daga cikin malaman da ke ganin cewa sunna ce mutlaqan, kawai mutum ya ɗabbaka wannan sunna ɗin dan shi ma ya samu ladar waɗannan hadisai ɗin. Haka daga cikin malamai akwai al'allama Abdulaziz ibn Baz, shi ma da aka tambaye shi a cikin fatawoyi ne, ya tabbatar da cewa abin da a sunna daga ciki ko abin da an magana mai inganci daga cikin maganganun malamai da suka kan jisatul istiraha shine sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna mustahabbiya. Haka kuma daga cikin malamai na wannan zamanin akwai irin su Abu Abdurrahman al'allamatu Muqbil ibn Hadi Alwadi'i rahimahullah, shi ma yana ɗaya daga cikin malaman da suka tafi kan cewa jilsatul istiraha sunna ce mustahabbiya. Haka idan ka ɗauko ire-iren su Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah, wanda shi yana nan da rai, shi ma yana daga cikin malaman da suka tafi kan cewa sunna ce mustahabbiya, kamar yadda yake a cikin wurare da dama ya yi magana kan wannan, sawa'un cikin tambayoyi da sharhin hadisai a cikin karatun Sunan Abi Dawud, a cikin karatun shi na ainihin Sunan na al'imamu Abu Dawud. Abin da ba na manta daga cikin wannan tambayoyin da aka yi mai, akwai inda wani ya mishi tambaya cewa shi yana rayuwa cikin gari wanda mutane ba su san wannan sunna ba, kuma ana rikici da mutane, tsohin kullum fitina suke an musu, ya za ka zo mana da wannan abu? Ya ce ya za a yi? Mala ya ce abin da za ka kawai shine gaya musu sunnar Annabi ce. Za su ki sunnar Annabi ne? To in ma ba su fahimce ka ba, a yi ƙoƙari, ce ba wai bari za a yi ba, a yi ƙoƙarin gamsar da su san cewa sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ka kamar yadda muka saba faɗa, na daga cikin kurakuran waɗansu daga cikin du'at, musamman ɗalibai na Ahlus Sunna wal Jama'a, shine mutum zai zo da wata sunna Ya karanto a gida, ko ya karanto a majalisi, ko ya zo a wajen karatun malamin shi ya ji bayani, da ya koma unguwarsu kawai sai ya ɗabbaka, sai a yi ta rikici. Kuma wani ɗin abin da zai baka haushi shi ne wani ya kamace shi bai ka dalilin. Muna fahimta? To abin da ya kamata shine da ka ji irin waɗannan matsaloli, an ce a littafi kaza, a littafi kaza, a littafi kaza, to sai ka ƙoƙari ka nemi littafin. In ka samu littafi din, wataran kawai sai ka zo unguwarku kai ma ka buɗe ka karanto: jama'a, gashi annabi yayi, kuma na son dukkan kuma soya manzo Allah ne, kuma duk kowa yana son ya shiga firdausi tare da shi, da haka wannan sunna a rayar da ita, za a samu shiga aljanna. To kaga yanzu ka isar da sako, sun san cewa sunna ce. Muna fahimta? Gobe idan ka zo ka yi, ko dai ba su gamsu ba, sun san dai an karantar da su, ba mai iya tunkarar ka, sai dai ya je can gehe ya ta tsegumi ne. Muna fahimta? To amma a ce kai baka san dalilin ba, kuma ka zo ka ɗabbaka, in an shaƙo ka baka da dalili, kaga wannan aibi ne gare ka. Ko da yake akwai wanda suna da ɗan sauƙi sauƙi, sai ya ce ga malam wane shi, da haka idan ta rikice sai a kire kai malam ɗin, ce kai malam da gaske ne ka gai. To amma gaskiya abin da ya dace shine duk ɗalibi, musamman matsalolin da mutane suke ɗan jayayya a kai, a ce ka san su da dalilin su. To haka daga cikin malamai, kamar yadda muka akwai irin su Abdul Muhsin Abbad da sauran malamai wanda sauran suna raye, saura kuma sun ainihin rasu. To sai mu takaita akan wannan dan bayan nan yawa gare su, amma sai mu zo dangance da waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da jilsatul istiraha. Matsala ta farko daga cikin waɗannan matsaloli, na daga cikin abubuwan da mutane ke yawan tambaya: limami ne baya jilsatul istiraha, to shi mamu ya halatta ya jilsatul istiraha ko bai halatta ba? Saboda anan akwai abubuwa guda biyu. Na farko, idan muka kalli jilsatul istiraha na kasancewar ta sunna, kenan kaga yin ta abun yabo ne. Wannan na farko kenan. Ta wani ɓangaren kuma idan muka kalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman dan ai kwaikwayo da shi. Da haka ya ce fala takhtalifu alaihi, kada ku saba ma liman. To yanzu idan shi bai yi jilsatul istiraha ba, ya halatta kai idan kai kayan aiki da hadisi. To kuma yin zai kawo wata matsala, shine shi liman yana tsaye, kai kuma kana zaune. Annabi kuma ya ce fala takhtalifu alai. Da haka wannan sai gadar da malamai suka yi saɓani. Waɗansu suna ganin idan kana mamu ba za ka yi ba in dai ba liman yayi ba. Waɗansu suna ganin a'a, to ai ka'idar fala takhtalifu alaihi ana nuhi ne cikin rukunai. Suka ce yanzu da liman zai zo a wajen kabbar har ma ya ce Allahu akbar, ya ki daga hannu, za mu ce kai kada ka daga? Ba za a ce kada ka daga ba. Haka idan ya zo wajen ruku'i, kawai ya yi ruku'in shi, Allahu akbar, ya yi ruku'i, bai daga hannu ba, kaga ba za a ce kai ba za ka daga ba. Haka wajen tasowa daga ruku'i, haka wajen bayan kai an yi tahiya ta zaman farko, bayan raka'an nan biyu aka tashi, kaga ana daga hannu. Idan liman bai daga ba, ba za mu ce ba za ka daga ba. Sannan a cikin sallah akwai sunnoni wanda da dama, misali da za a samu liman dan sadalu, kawai yayi sallah ya saki hannu, za mu ce fala takhtalifu alaihi, kai ma tasdilu? Akwai malamai suka kalli wannan ɓangaren, daga cikinsu akwai irin su Ibn Baz, da haka ya ce yadda idan liman bai waɗannan sunnoni ba, ba za mu ce kada ka yi ba, to haka ne a nan za ka iya yin jilsatul istiraha. Haka shi ma Abdul Muhsin al-Abbad ya ce babu cin karo tsakanin fala takhtalifu alaihi da yin jilsatul istiraha. Ya ce fala takhtalifu alaihi ɗin nan, kaga lokacin da ka taso zaman baya da tsawo. Muna fahimta? Dan dama al'adance ai liman yakan rige ka. To in ka dan taso, dan zaman da za ka yi ba jima za a yi, ballantana a ce ka saba ma liman, musamman idan muka kalla cewa zaman nan da ka yi tsaya ne kai wajen ɗabbaka wata sunna, ba haka kawai ba ne ka yi zaman ka saba mai. Muna fahimta? Da haka su Abdul Muhsin al-Abbad da irin su Ibn Baz da sauransu suna ganin cewa za ka iya yin jilsatul istiraha. Wannan magana kuma ni ita na gamsuwa da ita. Muna fahimta? Ko da liman bai jilsatul istiraha ba, kana iya kai jilsatul istiraha ɗinka. Amma akwai malaman da suke gani kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin Alfatawa Kubra, Da Ibn al-Uthaymin cikin malaman wannan asri suna ganin cewa kada ka ainihin yi jilsatul istiraha idan ba liman ne ba. Ko da yake shi Ibn al-Uthaymin daman asulin mazhabin shi yana ganin cewa jilsatul istiraha idan ana da buƙata ne ake yin ta. Kaulin nan na uku wanda ya kawo shi ya goyi baya ne. Muna fahimta? Sai mas'ala ta biyu, idan liman yana jilsatul istiraha, to shi kuma mamu ya ce zai iya yin jilsatul istiraha ko ba zai yi ba? Kamar misali, shi liman yana ganin cewa jilsatul istiraha a bahasi ne da bincike ne da gamsuwa ta sunna ce, shi kuma wannan mamu yana ganin makaruhi ne. Zai yi ko ba zai ba? A nan kaga zai yi jilsatul istiraha. Wannan shine abin da allajnatu da'ima da aka tambaye su kan wannan mas'ala a su'ali a fatawar da suka yi mai lamba ta 400, afuwan, 4830, suka ce jilsatul istiraha min sunan sala, tana daga cikin sunnonin sallah, lil imami wal ma'mumi wal munfarid, da liman da mamu da wanda yake sallah shi kadai duka za su yi jilsatul istiraha. Sai suke cewa wa mutaba'atil imami wajibatun, bin liman wajibi ne, wa sabquhu, ka rigai liman, kaga ai shi zama yayi, bayan zaman kuma zai tashi, to sai ka rigai shi tashi, kaga nan ka rigai liman. Sabanin wajen in shi bai yi jilsatul istiraha ba kai kuma kai, kaga baka riga shi ba. To sabqul imami kuma haramun ne, rigan liman haramun ne. Yace suka ce fal wajibu ala al ma'mumi idza jalasa imamuhu jilsatan lil istiraha an yajlisaha hatta la yasbiqa imamahu. Abinda yake wajibi kan mamu a lokacin da liman ya jilsatul istiraha, shi ma ya zauna ya jilsatul istiraha. To mas'ala ta gaba, zaman jilsatul istiraha yaya ake yin shi? Idan kun fahimci hadisin Abu Humaidi da kyau, shine mutum zai zaman iftirashi. Zaman iftirashi shine ka zauna kan wannan kafa taka ta hagu, ka zauna samanta, sannan ka kafa wannan kafa ɗin ta dama. Wannan shine zaman iftirashi. Ba za ka yi zaman iqa'i ba, ba za ka yi wannan ba, za ka yi tawarruk ba. Me tawarruk? Shine wannan kafa ta hagu ka jawo ta ta hito nan. Wannan zaman wuri ɗaya ake yin shi a cikin sallah, shine sallar da take da zaman tahiya biyu. Zaman tahiyan nan na biyu haka za ka yi shi. Wannan shi ake kira at-tawarruk. Wanda wannan zaman lokacin da muka yi bayanin nau'ukan zama a cikin karatun baya mun manta shi, ba mu ambace shi ba. Da haka ha? Zaman tawarruki manta shi muka ba ambace shi ba. Zaman tawarruki shine wannan mazauni naka na hagu ka zaunar da shi a ƙasa, ita ƙawar ta hagu ka shigar da ita ta hito ƙarƙashin ƙwabirin ƙawarka ta dama, sannan ƙawar ta damar sai ka ƙawata. Wannan shi ake kira zama na at-tawarruk. To da haka a cikin jalsatul istiraha dai mutum za ya yi zaman iftirashi ne, za ya yi zaman iftirashi kamar da ya zo a cikin hadithin Abu Humaid as-Sa'idi. To bayan ka yi zaman, matsalar da ke bi ma wannan shine yaya za ka tashi? Shin idan za ka tashi, za ka tashi ne da guwanka, ma'ana mutum ya tashi haka yana mai dogaro kan guwan shi, ko zai tashi ne yana mai dogaro da hannayen shi? Abinda suka tabbata hadisai ingantattu, idan ku koma sifatu sala ta Imam Albani za ku ga waɗannan hadisai wanda suke kawa cewa annabi yana dogaro akan hannun shi idan zai tashi, kuma yana ujunu. Me ujunu? Shine ka dunkula hannayen nan naka haka, ka dunkula hannunka sai ka dogara akan hannayenka sai ka tashi. Wannan shi ake kira al'ujunu. Ba ce wai ka dunkule ba kamar zaka naushi wani ka buga, ballantana mutum ya ce yana da ciwo. La, ba wani ciwo. In kai kawai zaka dunkula hannayenka ne, dunkula kamar yadda dai in za ka kai bugu ga mutum zaka dunkule. To sai dai wannan ba ɗaya na kai bugun ba, zaka dunkule kawai sai ka dogara a kai sai ka tashi. Matsala mai bi ma wannan sai zancen kabbara. Yaya za ka yi kabbara? Shin idan mutum ya taso yana so ya ji suratul Isra, ya yi sujada ta biyu ya taso, idan ya taso ai zai zama jilsatul istiraha. To lokacin da yake tasowa zai ce Allahu akbar sai ya zauna, ko kuwa zai taso ne kawai ya yi shurun shi? Lokacin da zai miƙewa Sai ya yi kabbara. Koko in ya taso din ya ce Allahu akbar, sannan kuma ya ƙara ce Allahu akbar ya miƙe. Huska nawa kenan? Waye ya ce biyu? Ko kana kwana ne? Kaga huskoki guda uku kenan. To ita wannan huska ta uku da muka gayi cewa in ka taso daga sujada ka yi kabbara, sannan in za ka miƙe ka yi kabbara, ka cire ta cikin layin, ta yi rauni duka. Muna fahimta? Abin da ya rage shine in ka taso daga abin da aka saba da shi shine mai annabi in yana ɗago kai daga sujada yana kabbara. Yanzu kana da wannan hadisi, kamar yadda kana da hadisin da idan annabi ya tashi daga zama sallallahu alaihi wasallam yana yin. To a cikin biyu ɗin nan a nan wanne za a kaddamar? Muna fahimta? Shi yasa waɗansu suka rasa yadda za su suka ce kawai kai biyu duka sai ka zauna laya. To amma bai tabbata din annabi ya yi biyu din ba. Muna fahimta? To a nan abin da waɗansu daga cikin malamai, kamar misali al-Imam Ibn Baz da malaman da suka yi muwafaka da shi, suka ce in ka taso ba za ka yi kabbara ba, za ka zauna. Daga nan sai ka miƙe. Lokacin da kake miƙewa, suka ce a lokacin ne za ka yi kabbara. To amma magana mafi inganci shine lokacin da kake tasowa daga sujadan nan, lokacin za ka yi kabbara, saboda mai daman kana da asuli idan mutum zai tasowa daga sujada zai mai kabbara. Amma cewa tun da an saba annabi in ya zauna yakan yi kabbara in zai tashi, wannan zaman tahiya ne. Kai kuma jilsatul istiraha ka yi, ba tahiya kai ba. Da haka ba za ka ɗauko ka'idar wurin tahiya ka ce ka saka ta a wajen jilsatul istiraha, duk da an samu manya-manya daga cikin malamanmu sun yi wannan fatawa, musamman a wannan asiri. Amma Ibn Qudama a cikin littafin shi Al-Mughni, mujalladi na 1, shahi na 381, yake cewa illa man jalasa jilsatal istiraha, sai dai wanda ya zaman jilsatul istiraha, fa innahu yantahi takbiruhu inda intihai julusihi. Kabbarar shi tana karewa ne a lokacin da zaman shi kare. Yana tasowa daga sujada sai ya kabbara, yana gama zaman jilsatul istiraha ya zauna da kyau, kabbarar ta kare. Ya ce summa yanhadu lil qiyami bi ghairi takbir, sannan sai ya miƙe ba tare da kabbara ba. To wannan a dunkule abin da ya shafi waɗannan matsaloli kenan. A gurguje akwai dalilai, ina ganin guda uku ko huɗu, wanda waɗanda suke ganin ba a jilsatul istiraha su suke kawo hujja da su. To waɗannan dalilan za mu kasu a dunkule, mu rosa su a dunkule mu huce, saboda mai yiwuwa wani zai iya tunkara ka da su. Dalilin su na farko suka ce a zaman jilsatul istiraha ba a samu annabi yana yin shi ba sai bayan ya manyanta. Muna fahimta? To kaga nan amsa ta farko da zaka bashi, ma'ana duk abin da annabi bayan ya manyanta mutum ba za ka yi shi ba sai ka manyanta. Kaga wannan la yaqulu bihi, ba la yaqulu bihi qa'il. Ba za mu ce a duk, tunda akwai shari'o'i da dama wanda sai ƙarshe ƙarshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo. Sannan na biyu, shi Malik ibn al-Huwairith muka ce shine ya rawaito hadithin sallu kama ra'aytumuni usalli, shine ya rawaito zaman jilsatul istiraha. Sannan Abu Humaid da shi da waɗannan sahabbai guda 10, lokacin da suka yi wannan zaman, ba wanda ya ce annabi yayi ne dan zaman saboda ya manyanta. Za a ga har suna ɗauko hadisai su kawo cewa ai annabi da ya manyanta jikin shi yayi nauyi, ya kasance yana sallar nafila a zaune. Kaga duk wannan ba shi ne abun ba shi ba ne abun lura. A shi zaman jalsatul istiraha asali cikin ayyukan annabi shine mai sunna ce. Da haka cewa yayi ne dan rashin lahiya ko yayi ne dan ya manyanta ko dan jikin shi yayi nauyi, wannan yana buƙatar dalili. Wana fahimta? To sannan kuma yana daga cikin dalilansu za ka yi sun ce mafi yawan sahabban da suka rawaito sallar annabi ba su rawaito zaman jilsatul istiraha ba. Kaga shi ma wannan ba hujja bace. Kasancewar waɗansu sahabbai, yanzu duk sahabban annabi cikin su ya rawaito innamal a'malu binniyat? Umar kadai ya rawaito shi. Za a ga cewa an rawaito daga Abu Hurairah, an rawaito daga Abu Sa'id, an rawaito daga duk ba su inganta ba. Mutum guda kadai hadisin innamal a'mal ya inganta Daga gare shi daga cikin sahabbai shine Umar bin Al-Khattab. To kaga wannan ba zai zo ka maida shi dalili ka ce to tunda shi kadai ya rawaito wannan, to yin niyya ba wajibi ba ne. Muna fahimta? Abin da ake lura shine shin isnadin maganar ya inganta ko bai inganta ba. Sannan daga cikin dalilansu na uku, haka ne ko na uku ne? Na uku sukan ce ai annabi ya koya ma almusi'u salatihi Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi, da annabi ya koya mai sallah bai gwada mai jalsatul istiraha ba. Sai mu ce in muka yi aiki da wannan ka'ida, to za mu rusa ka'idodi da dama, tunda Khallad a cikin hadithin shi misali ba yi zancen kabadu ba. Kaga ai wannan ne su kuma wanda ba su kabadun suka riƙe, suka ce ba a ce mai yayi kabadu ba. To shikenan, ba a ce misali yayi subhana rabbiyal a'la, wani shi ma sai ce to banda ita. To kaga ashe in muka ce za mu yi aiki da wannan ka'idar dan bai zo a wuri kaza ba, to bari a cire, to akwai ibadodi da dama da za mu rusa. Muna fahimta? Da haka abin da kullum musulmi zaka lura, shin ya inganta da isnadi ingantacce, annabi ya yi ko da ta hanyar sahabi guda ɗaya ne, to kawai shikenan sai yayi. Kaga misali yanzu musamman wanda ake kira yan Jos, za ga na ga cikin dalilan da suke kawo hujja da shi na yin sadalu, sai mutum ya ce a to ai mai hadisin musi'u salatihi bai kawo ba. To ai hadisin musi'u salatihi ba dukkan abin da sallah ta kumsa ba yake ainihin kawowa. Wannan ka'ida din yana da kyau mu fahimce ta. Wannan ita ce gaba su ta nawa? Ta uku. Gaba ta huɗu suka ce shi hadisin Abu Humaid da kanshi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi da wata riwayar da cewa thumma kabbara fa sajada thumma kabbara fa qama wa lam yatawarrak. Suka ce al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin cewa Abu Humaid lokacin da yake gwada masa habban nan sallah, yayi sujada ɗaya, ya taso ya zauna, ya koma yayi sujada ta biyu, sai ya tashi, bai yi tawarruki ba. Yanzu kaga da Allah wannan hadisi din muqaddara ma ya inganta, akwai cin karo tsakanin shi da abin ta akai bai yi tawarruki ba. Me ya tawarruk? Shine wannan da bai yi tawarruki ba, ma'ana yayi zaman me iftirashi. To ballantana hadisi din bai inganta ba. Al-Imam al-Albani cikin tahqiqin da ya hadisi din yake cewa a cikin isnadin shi akwai Isa ibn Abdullah, ya ce Ali ibn al-Madini ya ce mutum ne majhuli, kuma cikin isnadin akhta marratayn fil hadith din, a cikin hadisi din yayi kuskure biyu, a cikin isnadi yayi kuskure, cikin matani yayi kuskure, da haka hadisin bai inganta ba. Muna fahimta? Da haka tunda hadisin ko bai inganta ba, zai iya cin karo da abin da ya tabbata a Bukhari ba. Bal ko da hadisin ya inganta, idan aka kasa jami'i, in aka zo matakin tarjihi, yuqaddam, ana gabatar da abin da ya tabbata a cikin Bukhari akan abin da bai tabbata ba a cikin Bukhari. Ana ya kamata mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.